Wannan gatan shi ya jawo magabata da suka wuce, Allah ya saka musu da alkhairi, suka yi ta tuntuɓe wajen fahimtar ma'anonin bayanin da shugaba ya dinga yi na cewa alƙiyama dab take, saura ƙiris alƙiyama ta tashi. Kamar wani hadisin yana faɗa, bu'istu ana wasa'ata ka hataini, ya nuna waɗannan yatsu da wusɗa da sababa, yana cewa tazarar take tsakaninmu da tashin alƙiyama ba tafi tazarar take tsakanin wusɗa da sababa ba. To saura ƙiris hikon nan ya rage. To da haka suka yi tuntuɓe, sai suka dinga mamare-mamare, to saura shekara nawa ya rage? To a takaicen takaicewa dai, malamai iri-iri, kowa ya irin nasa ijtihadi, irin basira da hazaƙa da Allah ya bashi, ya yi aune-aune da nasa gwaje-gwaje, ya faɗi shekarun da alƙiyama za ta tashi, kuma kowa ya faɗa. Ga mu har yanzu daram.
Lokacin ya wuce ne?
Tuni.
To.
Da ɗaruruwan shekaru.
Wane mutum?
A lissafe-lissafen da suka dinga bayarwa, ai da tuni alƙiyama ta tashi da shekara wajen 500, 700, 900. To wannan ya faru ne ta kan wato suna fassara zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da irin ma'aunin zamaninsu. Amma yanzu mu a namu zamanin, yanzu nan da yake cewa min duniyakum, ita ainihin ƙwallon duniyar da muke ra'a kanta ma'aikin Allah yake nufi, ko kuma yana nufin kaunin gaba ɗaya?
Shine abu na farko.
Abu na farko kenan.
Gaskiya ne.
To abu na biyu, idan ma'aikin Allah yana nufin ita ƙwallon duniyar da muke raye a kanta, abinda a yau ake ƙaddarawa na rayuwar duniya da samuwa, ana ƙaddara ta da shekara biliyan 4 da miliyan 540.
Ya Allah.
Eh, ita duniya, rana ta girmi duniyar mu a takadirinsu da shekara miliyan 30. Da kan ana iyasta shekarun duniyar mu da shekara biliyan 4 da miliyan 540, to kaga rana kuma shekara biliyan 4 kenan da miliyan 570 kenan. Shine takadiri da ake na shekarun rana da shekarun ita duniya. To wannan idan ma'aikin Allah yana magana akan wato rayuwar ita ƙwallon duniya kenan. To da haka in muna mamalan mu fahimci abinda ma'aikin Allah yake nufi da cewa an zo kamar a mintuna na ƙarshe ake a cikin awa 24 ta duniya, ta rayuwar duniya. To kaga sai ka wannan mintunan na ƙarshe za ka gine su ne akan wannan shekara biliyan 4 da miliyan 540. Ita za ka kasafta zuwa awa 24. Yanzu ku gididdiba mana wannan biliyan 4.54 a raba ta 24. Akwai wanda zai iya wannan lissafa, zai lissafa mana wannan?
Na akawunta ne, Malam Gazali.
A gashi nan yana jin. Biliyan 4.54 a raba ta gida 24.
Divide by 24.
Miliyan 168. To Awa ɗaiɗai kenan na zamanin shekarun duniya. To wannan miliyan 160 da takwas
da takwas da 900,000
da 900,000 da nawa? Da 16. To ita kuma ka sa mana ita 60 mintuna kenan na kowace awa. Amin. 2,815,000. To yanzu in za ka buga mana ita sau uku, mu kiyasta muna cikin minti 3 na ƙarshe na awa ƙarshe. Muna cikin minti 3 na awa ƙarshe a shekarun duniya. Ta wannan miliyan 2 da nawan buga ta sau uku. Da haka a wannan miƙidarin shekara miliyan 8 da nawa? 800,445 su ne za su yi daidai da kamar minti 3 na ƙarshe na awa ƙarshe.
Haka su suka rage a tashi kiyama. Su suka rage a tashi kiyama.
A taƙadiri.
Eh, na algatuwa.
A taƙadiri. Don haka yanzu in za ka fahimci wannan hadisi na shugaba sallallahu alaihi sallama daidai da ma'alumata da Allah ya kwance ɗan adam a yau, maganar miliyoyin shekaru kake yi a nan gaba.
Gaskiya ne.
Maganar miliyoyin shekaru kake yi a gaba.
Haka yake.
Wannan in ma mun ɗauka cewa yana magana ne akan ita ƙwallon duniya, ba magana yake akan kaunu ba. Saboda in magana yake akan kaunu, su kuma kaunu ana ƙiyastawa ne da biliyan 13